أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى ما سأل بركة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan safiya ta ranar Alhamis. Yau ina ga 6 ne ga watan Jumada Ula, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447. A ɗan rage wannan abin ko a cire shi ko? Shekara ta 1447, wanda ya daidai da zai bata mana rekodin wannan, ko a rage ko a ije shi kawai tun da suna jina. Wanda ya daidai da a yau 30 ne ga watan 10 shekara ta 2025. Wannan shine darasinmu na bakwai na dauran wannan littafi Tasfiyatul Qulub bi arba'ina hadithan fi dhunub na babban malami Sheikh Bashir Lawal Zaria hafizahullahu ta'ala, wanda ke gudana a wannan masallaci na Sara binta Abdullahi da ke nan garin Babban Saura cikin garin Kaduna, tarayyar Najeriya. Insha Allah ta'ala a yau kuma za mu yi khatmar littafin. Za mu tashi a hadithin da hadisi na 26, wanda malamin take da alhadithu sadis wal 20, wato hadisi na 26. Malai ce an Anas bin Malik radiyallahu anhu, an karɓo daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, annan nabiya sallallahu alaihi wasallama kana yaqul, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana cewa: yuja'u bil kafir yawm al qiyamati fa yuqalu lahu ara'aita law kana mil al ardi dhahaban akunta taftadi bi. Yuja'u bil kafir, za a zo da kafiri wanda bai imani ba a nan gidan duniya, yawm al qiyama, a ran alkiyama za a zo da shi gaban Allah. Fa yuqalu lahu, sai a ce da shi, ara'aita, ka ba da labari, me kake gani, law kana mil al-ardi dhahaban, inda a ce za a baka cikin ƙasa gaba ɗaya, adadin ƙasa na duniya ya koma zinariya, a baka su a ce naka ne, a kunta taftadi bihi, shin za ka nemi fansa ka ba da su gaba ɗaya ka kuɓuta daga azaban Allah ka fanshi kanka a yau? Fa yuqalu na'am, sai ya ce ƙwarai da gaske, amsawanka, lallai da za a ban cikon ƙasa gaba ɗaya na zinariya a ce in ba da don yau in kuɓuta daga azaban Allah, zan yi haka. Fa yuqalu lahu, sai a ce da shi karo na biyu, qad kunta su'ilta ma huwa aisaru min dhalik, kai co aiko a duniya an umurce ka, an tambaye ka da kai abin da ya fi wannan sauƙi, shine tauhidi da yi ma Allah sujada, amma baka yi ba. Tauhidi duk da girman sha'aninsa sai Allah ya sa shi abu mai sauƙi, saboda a zuci ake ƙudurce shi, a zuci ake yarda da shi. Inda a ce an sanya tauhidi ya zamto ibada ce ta dukiya, to da wasu da yawa ba za su iya ba. Kamar yadda kaga aka sa zakka ibada ce ta dukiya, da yawan musulmi ba su da dukiya, wasu ma har su mutu ba za su taɓa yin zakka a rayuwarsu ba. Hakanan aikin hajji, shi ma akwai nau'i na dukiya a ciki mai yawa, kaga da yawan mutane wasu ba su je aikin hajji ba. To amma tauhidin da ya fi komai girma da muhimmanci sai aka sa shi a cikin ƙuduri, cikin yarda na zuci. To shine ana ake tuna makafiri cewa fa aka yi ka yarda akwai Allah, ka kaɗaita shi, amma baka yi ba. Gashi yau inda an ce za a baka cikin ƙasa na zinariya ko azurfa ko gold, ka yarda za ka ba da saboda ka tsira daga azaba. Kaga wannan yana nuna ni'imar tauhidi da kuma illa ta abin da ya shafi shirka da kafirci. Shine malai ce rawahul Bukhari, Imamul Bukhari ya ruwaito hadithi na 6538 da Imamu Muslim a hadithi na 2805. Tarjamatu sahabi, wane ne Anas bin Malik? Malai ce sabaqat, tarjamarsa ta riga ta gabata, mun ji waye shi a baya. Ba'd gharibul hadith, wasu sashi na kalmomin hadithin baki waɗanda suke buƙatan ƙarin bayani don a fahimce su da kyau. Da aka ce da shi mil'ul ard, cikin ƙasa, mil'u me ake nufi?
Shine qadru ma ta'khudhuhu al-ard, gwargwadon abin da ƙasa za ta iya ɗauka. Kaga ashe ba ƙasan kaɗai ba, har da gine-ginenta da motocin cikinta da ruwa da bishiyoyi, duk da za a mai da su waɗannan gwalagwalan, da kafiri zai yarda ya ba da su don ya tsira daga azaba. Sannan faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam je da shi taftadi bihi, zaka nemi fansa da shi, ai ma'ana tutihi, zaka ba da wannan dukiyan gaba ɗaya, li inqadhu nafsika, saboda ka kuɓutar da ka tsiratar da kanka, min azabin nari, daga azaban wuta. Ko shakka babu wannan ko a duniya ne mumini ma zai haka, ballantana a lahira da kafiri ne kuma. Sai aisar, kalman aisar da cewa an tambaye ka da kai abin da ya fi wannan sauƙi, ya ce ai ahwan, abin da ya fi wannan ƙasa, ba bai kai sa wahala ba, min zalika, fiye da wannan abin da aka tambaye ka. Wa huwa, wannan ko abin da aka ce da kai a duniya shine la takfur billahi, kada kai kafirci da Allah, kar ka haɗa Allah da kowa, amma sai ka ƙi, ka je ka haɗa Allah da wani. Sannan shay'un min fiqhil hadith, wani ɓangaren abin da za mu amfana da shi a wannan hadithi na farko shine anna dhanbal kufri la yughfaru ba'da al-maut. Lallai zunubin kafirci duk wanda ya mutu yana yi to ba a gafarta shi. Idan mutum ya mutu yana kafirci, kai rantsuwa dan wuta ne, matuƙar akan kafircin tabbas ya mutu, to wannan mutum bai laifi ba, saboda Allah ta'ala bai gafarta abin da yake na kafircin. Sai na biyu, annahu akbarul kaba'ir alal itlaq. Mun yadda kafirci shine mafi girman duk wani manyan zunubai da ake ma Allah sake babu kaidi, da kowane zunubi ka gwama shi, kafirci ya fi shi zama illa da musiba da bala'i. Allah ka tsare mu, ka tsare zuriyarmu. Sai na uku shine anna babat taubati maftuhun qabla al-maut. Hadisin ya nuna shemu cewa ƙofar tuba ashe a buɗe take kafin mutuwa, domin an ce da shi an tambaye ka abin da bai kai wannan ba. Kaga a lokacin yana raye a duniya, amma har ya bari lokaci ya ƙure ya zo lahira babu tauhidin, da haka an samu akasi kenan. Inda a ce a duniya ashe ya amsa ya bi Allah, to za a gafarta mishi abin da ya na kafirci, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-islamu yajubbu ma qablahu, musulunci yana ruguje, yana shafe, yana kore duk abin da mutum ya aikata na laifi kafin ya musulunta. Daga ran da ya musulunta shikenan. Malaka al-hadithu sabi wal 20, sai hadisi na 27. An Abdullahi bin Umar, an karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara yadda a gare su shi da Sayyidina Umar. Qala, Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma ya ce, qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna min akbaril kaba'ir, lallai daga cikin mafiya girman zunubai, manyan zunubai, shine shatmar rajul walidaihi, a samu mutum ya zagi iyayensa, uwa da uba da suka haife shi. Qalu, sahabbai masu tarbiyya sai suka yi mamaki suka ce, ya Rasulallahi, abun mamaki, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun koji da kyau, wa hal yashtumu rajul walidaihi, yanzu za a iya samun tambadadden mutumin da zai zagi iyayen shi? Yanzu za a iya samun musulmi ya zagi iyayensa? Sahabbai sun san darajar iyaye. Allah shi ya halitta, kaga shine mafi girman ni'ima da Allah, yana daga cikin manyan ni'imomi da Allah ya mana, halittar mu a matsayin mutane. Sai ma mutane, ya ma iyaye alfarma, su kuma ya ce su haife mu. Kun fahimci magana? Kaga yadda Allah ya kaɗaita da bauta a cikin halitta da komai, haka yi ma iyaye alfarman cewa a bi su saboda ta hanyar sa aka kawo. Duk wani arzikin da ka samu a duniya sanadiyan haihuwarka ne da suka yi, kuma suka zo maka ta hanyar mutunci da alfarmar da kai ba za ka so a ce ba ta nan ka zo ba, don ba wanda zai so a ce ba ta hanyar aure ya zo ba, ko ba haka ba ne? Kamar yadda na faɗa mana a nan, wanda mahaddacin Ƙur'ani ne ma yake tambayan ya halasta ya hangin ya rataye kansa ya mutu, saboda ya bincika ya gane cewa ba ta hanyar aure aka haife shi ba. To kaga kai sai suka yi maka wannan alfarman, Allah ya yi maka wannan alfarman sanadiyansu. To shine suke tambaya, zai yiwu a samu mutum musulmi ya iya zagin iyayensa? Qala na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai da gaske. To kaga su ba su gani ba kila, amma mu gashi mun gani. Ko a nan garin ma akwai yaron da ya kashe ubansa ai. Yara akwai wanda ya yanki uwarsa da makami, akwai wanda ya kashe uban har lahira. Ya nan garin Kaduna, ko manta ne kila.
Kai Abdulsalam, ai ta wurare wuraren ku ne ta can, ka sani ko? Na ga hiran da aka yi da yaron da jami'an tsaro suka tsare shi. Ka ji illan shubuha da rashin karatu addini. Sai yana daga cikin abin da ya faɗa cewa yi ai an ce duk wanda aka kashe shi shahada yi, shi yasa yana son baban shi ya shahada ya kashe shi. Ba ku gani ba halan ko? Yana na intanet, ku yi sacin za ku gani. A nan garin Kaduna ya faru. To kaga wannan ya wuce maganan zagi, kisa ma ya wasu 'ya'yan suke ma iyayensu. Nawa ne 'ya'yan da suka sa ma iyayensu guba saboda su ci gado? Nawa ne 'ya'yan da suke haɗa baki a zuwa kashe iyayensu saboda wani ɓangaren dukiyan iyayen na hannunsu, ba su ma sa akwai dukiyar ba? In ka je kana tambayan jami'an tsaro, za ka sha mamakin irin waɗannan cases ɗin suna nan, kuma sai ka ji duk musulmai ne, Amru ne da Zaidu. Allah kai mana gamdakatar, ka tsare mu daga lalacewar zuciya. Manzo Allah sallallahu alaihi ce na'am, zai yiwu a samu ɗa lalatacce zagi iyayensa, kuma zagin yana iya kasancewa ta hanyar ya subbu abar rajul, sai ya samu wani mutum ya zagi mahaifinsa, fa ya subba abahu, shi ma wancan sai ya zagi mahaifin wanda ya fara zagin sa din, wa ya subba ummahu, shi ma sai ya ƙara fusata ya zagi mahaifiyar wancan na farkon, fa ya subba ummahu, shi ma ya rama ya zagi mahaifiyarsa. Kaga an yi zage ni in zage ka kenan, zage geniya. Rawahul Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito hadithin, hadithi na 5973, da Imam Muslim a hadithi na 90. Tarjamatu sahabi, wane ne Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma? Malai ce sabaqat, tarjamarsa ta riga ta gabata. Ba'du gharibul hadith, wasu bangarori na kalmomin hadisin da suke bukatan fahimta sosai. Asabbu, zagi da aka faɗa shine zikirul aib fil insan, mutum ya faɗi aibin da ke tattare da wani mutum. Kun fahimta? Ka san zagi dama ai munanawa ne. Duk wanda ka ce ya zagi wani, ya faɗi wani abu na aibinsa ko wani abu na ci masa mutunci. Wannan sukan ko ya zamto halkan a halittansa ne, ya kalli wani abu na halittansa ya zaga, wa hulkan ko a ɗabi'a, wa nasaban ko ya kalli dangantakansa ya ce babanka kaza ko kaza kazanka. An fahimta? Yawwa. Wa shatmu mithlahu, ashatmu shi ma dai duk ɗaya yake da zagi. Idan an ce ashatmu ko asabbu, duka ma'anansa aibanta mutum a halitta ko a ɗabi'a ko a dangantaka. Shay'un min fiqh hadith, daga cikin abin da za mu amfani da shi a fiqhin wannan hadithi na farko shine azmu dhanbi sayyi'ati wa shata'im. Mun fahimci girman zunubin zagi da kuma aibantawa, wanda mun ce dukkaninsu ma'anansu zagin ne, zage-zage kenan. Na biyu, anna man ayyara walidai ghairihi, haƙiƙa duk wanda ya aibanta iyayen wani wanda ba ya iyayen wani mutum, faka annahu ayyara walidaihi, kaman ya aibanta nasa iyayen. Alhadithu thamin wal 20, sai hadisi na 28. Ga babban sahabi nan tafi, sojan Allah, an Abi Dharrin Algifari kenan ko soja na gaske. Shi an ce ko a yaƙi ne, in zai kashe wani kafiri, in Annabi sallallahu alaihi wasallam na wurin, in ya ɗaga takobinsa walwal ta haske a kansa, sai ce in ka je lahira ka ce Abi Dharri ya turo ka dan kaki annabin Allah, sai ya sara mutum. Ya ka ce Abi Dharri ne ya aiko ka saboda ka ƙi annabin Allah. Allah ƙara yadda gare shi. Menene takensa? Maƙiyin wadata. Saboda shi Abi Dharril Gifari, saboda ƙarfin imaninsa, bai yarda ka ajiye kuɗin da zaka ci gobe ba. Don haka riganka bai kamata a ganta da aljihu ba, a gidanka bai kamata a gasto ɗin ajiye abinci ba, sai dai tukunya da an ci na yau kawai a fita gobe a nemo na gobe. Shi yasa nan sallallahu alaihi da ya fahimci ƙarfin imaninsa sai ce, ya Aba Zarri, ya za ka yi da mutane idan ka ga suna gina gidaje, suna tanajin kaza da kaza, akwai takobi a cikin kubanta? Sai ya zaro ta, ya ɗan ciro ta kaɗan, ya ce zan falla wannan a kansu har sai sun dawo kan daidai. Kaga mu nan ɗin nan duk da mun shiga uku. An fahimta ko? Sai Annabi sallallahu alaihi kama hannunsa sai ya maida, ya ce ko kaga sun zama haka, ka yi haƙuri har sai mun haɗu a tafkina. Abdullahi bin Mas'ud na wurin. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce da shi, ya Aba Dharri, kai ɗin nan zaka rayu kai kaɗai, ma'ana imaninka ya kai linta lintan da jama'a ba lallai su iya bin ka a ƙarfin imani ba.
Ya ce za ka mutu kai kaɗai, kuma wasu tawagan muminai su za su yi maka sallah. Kun ji wannan magana? Haka ko aka yi lokacin sai na Uthman. Abidar ya rinka fatawan cewa duk wanda ya ajiye kuɗi ya kwana ko ya taskace, to wuta yake tara ma kanshi balbal. Aka ce me yasa? Ce Allah ce innal ladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda wa la yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Dan me zaka aje azurfa ga wani na kwana da yunwa, ga musulmi, ga musulunci na bukatan kaza da kaza da kaza. To duk da dai sayyidina Uthman ya zo ya ce ya Aba Dharri, wannan fatawar taka Musa habbai duk za mu iya hawanta, amma ni yanzu Sayyidina Umar ya jiƙa mun aiki, ya buɗe ƙasashe da yawa an musulunta, duk sababbin musulunta ne ma ba su ma gama fahimtar tauhidin ba. Yanzu karantarwa shi ya fi yawa, ya aka fi buƙatansa a cikin al'umman nan fiye da irin waɗannan fatawoyin tukuna. Abidar ya ce ka fi Allah sanin za a musulunta ne? To da kawai wannan fatawar. To amma malamai musamman irin su Malam Nasiruddin Albani sun yi fatawa da dacewan fatawar Sayyidina Uthman fiye da na Abi Dharr, kuma gaskiya ne hakan. Saboda ce masa abu Sayyidina Uthman yayi, a to me yasa Allah ya saukar da ayoyin zakka idan ba za a ajiye dukiya ba? To kaga daga nan kes ya kare. Yace baka ga an yi maganan zakka ko ai dukiya har sai ta shekara ma. Ko yau ka samu nisabin zakka ba yau zaka fitar ba, sai bayan me? Sai bayan shekara. Ina ba ta mun fahimci wannan. To amma dai haka aka yi, shi kadai ya rasu. Wani mutum makiyaya ya fito hanya ya ga gawansa a cikin abin nan, ya fito hanya sai ga su Abdullahi bin Mas'ud su bakwai za su wuce. Ya ce na ga wani mutum ya rasu kuma da ganin shi irin ku ne. Kaga ashe ka zama ustazu. Ya ce da ganin shi irin ku ne, naku ne. In yanzu sai a ce dan izala ne, saboda su ne sunnan, su ne mabiya sunnan na gaske. Abin da nake so in ce kenan. To shine sai Abdullahi bin Mas'ud na zuwa ya ganshe ce Allahu Akbar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya, gabana ce zaka rayu kai kadai, zaka mutu kai kadai. Yace alhamdulillahi, ashe mu ne tawagan muminan da ya ce za su yi maka sallah. To wane ne Abu Dharri? Abi Dharri huwa Jundab ibn Junada, sunansa kenan, Algifari, kama a ce mutumin Zaria. Ko mutumin Zaria me ake ce masa? A'a, a Zariyawi ba ma san wani El-Zakzaky, mun haƙura wannan mutumin Zaria. To ai shi wancan ya bar ma Zaria yanzu ya koma Abuja, da haka kawai ba haka bane. Kawai ku canza mana suna, wannan sunan goba ya shafe shi. As-sadiqul lahja, mai gaskiyan magana, Abi Dharr kenan. In yi magana gaskiya yake faɗi, ko me za ta ja masa. Ahadu sabiqin al-awwalin, yana daga cikin wanda suka rigaya yan farko farko a musulunta. Ran da ya musulunta ma yana fita, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce masa yi ka tafi, kar ka dawo sai ka ji kirana. Ban karanta hadisin ba? Wai tsabar ƙauna ce ta kai ni kenan. To mu je. Shi yasa na ga mata na ta zara ido daga baya. Allah ya yafe muku. Qala yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce la yarmi rajulun rajulan bil fusuqi, kada wani mutum musulmi ya jefi dan uwansa musulmi da fasikanci, awil kufr, ko ya jefe sa da kalman kafirci, illar taddat alaihi, hakan in ka jefi mutum da shi ya zama ba haka ba, face sai ta dawo ga shi wanda ya jifan, illam yakun sahibuhu kadhalik, matuƙar wanda ka ce ma fasikin nan ko ka ce ma kafirin nan ba fasiki bane kuma ba kafiri bane, to sai an wayi gari kai ka zama fasikin ko sai ka yi kafircin kafin ka mutu. Allah ka tsare mana harasanmu. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi na 645. Tarjamatu sahabi, wane ne wannan sahabi? Shine Jundab bin Junada al-Ghifari as-sadiqul lahja, mai gaskiyar magana, ahadu sabiqina al-awwalin, yana daga cikin yan farkon wanda suka musulunta. Shine yazo ya musulunta a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ɓoye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maka fa yanzu ko mu ɗin nan sai a hankali. An fahimta ko? Sai ya ce ka tafi, addinin nan zai yi faɗin da zaka ji kirana, network ɗin zai isa inda kake. Shikenan yana fita, saboda ya sa Abi Dharr fitinar da ake ciki shi kashe shi ma za a iya yi. Yana fita ya ga wasu mata na shafa gunki suna masa sujada, ya ce kai jama'a, wannan ba abun bauta ma bane. Suka kwantsa ihu suka ce Muhammadi, Ga wani ɗan biyayyan addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai musu kaza. Aka dinga dukan Abi Dharr mal, bugu na gaske. Kai ko kila ba taɓa marinka ta kan sunna ba, amma kana jin ku ne 'yan sahun gaba mujahidai. An fahimta? Shikenan wani ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga fa bakonka da ya fita yanzu nan ana dukansa. Sai na Abubakar suka fito da Abbas radiyallahu anhuma, suna ƙoƙarin kwata Abi Dharri, ina an masa rina, mutane sun yawa, mai bugu mai hantari yana yi. To ka san mumini da hangen nesa. Sai Abbas radiyallahu anhu, baffa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya ku mutanen Makka, antumu tujjar, ku fa 'yan kasuwa ne. Wannan ko da kuke duka, garinsu Birnin Gwari ne. Kun san dai da Birnin Gwari da ba ta shigowa ko? Sai yanzu da Allah ya kawo mene? Ma'ana wannan hanyar da za ku bi, ba ina nufin wani, ina nufin rashin tsaron da muka sani a nan kwanan ba inda ya kai ɓangaren Birnin Gwari. Alhamdulillah, yanzu Allah ya yi, Allah ya saka da alkhairi, ya kara mana zaman lafiya. Sai ce ku 'yan kasuwa ne, kuna bin hanya. Su kuma kabilan Gifarawa 'yan fashi ne na yankan shakku malam. In suka tara mutum ba su mai da kyau, ba su masa da kyau. Shine sai ba su ji tsoron Allah ba, sai wannan suka ƙyale shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, me ya ce maka ka je sai ka je? Ya ce wallahi zuciyar ne na ji ta kasa ɗauka. Ya ce kai haƙuri ka je. Sannan ya tafi. Ran da ya zo garin Madina ya dawo, sabai suka ce ba san tunda ba waya ba komai ba wasiƙa, da yake tahowa zai shigo garin Madina tare da tawagan wanda suka musulunta. Sabai suka ce mun ɗauka wata ƙaramar farmaki ne aka kawo mu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muka zara takubban mu muka fita wajen Madina da nufin ko ta warware ko ta waraye, ba dai a cimma Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Suka ce amma da suka matso sai muka rinka jin kabbara daga cikinsu, sai muka sauke makamanmu ƙasa. Amma muna mamakin wasu musulmai ne, ta ina aka samu wanda suka musulunta haka. Ana zuwa malam sai ga Abi Zarri akan ingarman dokinsa a gaba kawai. Yana zuwa ya ce ma Annabi sallallahu alaihi gaba ɗaya nan al'ummanka ne sun musulunta, ka umurce su da duk abin da kake so za su yi maka da'a. Haka ya faɗa mi. Annabi sallallahu alaihi masa wata addu'an da a lokacin ta nuna kakansa ta yanke saƙa, shi kam ya tsira. Mun fahimta? To ku duba ku ga sanda ya tafi ko izifi ɗaya bai haddace ba fa. Ba ma lallai ne Ƙur'anin da ya sauka ya kai izifi ɗayan ba a lokacin. Tun da gashi mala ya ce mina ahadu sabiqin al-awwalin, amma yana da dabaran da ya kawo su musulunci. Yanzu ke mutum nawa kika yi ma dabara suka tuba daga zunubi ko suka shiga musulunci? Sai mu tambayi kanmu. Az-zahid fi duniya, mutum ne mai nisantan duniya kamar yadda muka ji. Rawa an Nabi sallallahu alaihi wa sallama ilman nafi'an kathira, ya ruwaici hadisai masu yawa daga Annabi, ya ruwaita daga Annabi sallallahu alaihi ilimi mai yawa kuma mai amfani. Mu ma Allah ka azurta mu. Wa tufiya, kuma ya rasu sana 31, shekara ta 31 lil hijira, bayan hijira. Ba'du gharibul hadith, wani sashi na kalmomin hadisin baki, kalman alfusuk, ma'ana la yarmi rajulun rajulan bil fusuk, ko wani mutum ba zai jefi wani musulmi da fasikanci ba. Menene fasikancin? Shine sifatun, wata siffa ce, tubayyinu annal insan, wanda take bayyana cewa lallai mutum kana yazharul ma'asi, yana bayyana, mutum yana bayyana sabo a sarari. Tunda dama alfusuk din daga kalmar fasaka ne ko, shine kaman tsiro wanda ƙwaya ke yi a cikin ƙasa. In ka shuka masara, bayan kwana 2 zaka ga ƙasa ya tsage ko, can sai kaga kanta ya hudo, ya faso cikin ƙasa. To wannan hudowan daga na aka samu, don yana nufin ficewa daga yi ma Allah da'a, shine fasikanci. Mutum ya keta alfarman addini, ya wuce ya kashin kansa wurin saba ma Allah. Irtaddat, face sai ta dawo, abin nufi adat wa raja'at, sai ta dawo kan wanda ya jefi wani idan ba gaskiya ba ne. Shay'un min fiqhil hadith, wani abu da za mu amfana da shi daga cikin fiqhin wannan hadisi, ilimin da ke cikinsa. Na farko shine tahrimur rami bil fusuqi wal kufri ala al muslim. Tahrim, mun fahimci haramcin arrami, mutum ya jefi, ya jifa, bil fusuq, da fasikanci, wal kufr, ko ya jifa da kafirci, alal muslim, akan wani musulmi. Musulunci ya hana wannan. Na biyu, wujubu kaffin lisan, mun fahimci wajabcin kama harce, anit tanabuzi, akan fita fifiye, menene ake cewa at-tanabud, jifan mutum, a jefi mutum, bi hadhihi sifat, da wannan siffofi na fasikanci ko na kafirci.
Sai na uku, anna hadha rami, mun fahimci wannan jifa da ake nufi a wannan hadisi, mutum ya jefi mutum da fasikanci ko kafirci, min adh-dhunubil izam, yana daga cikin zunubai masu girma. Sai alhadithu tasi wal 20, hadithi na 29, an Abi Bakra, an karbo daga Abi Bakrata radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙala ya ce, ƙala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya ce, man qatala nafsan, duk wanda ya kashe wata rai, mu'ahidatan, mu'ahidatan ai ma'ana rai wanda tsakaninta da al'umman musulmi akwai wani alkawari na yarjejeniya, ma'ana mutumin da ko da ba musulmi ba ne an yi yarjejeniyar zaman lafiya kuma shugabannin musulmi sun sa hannu akan haka, sai wani ya zaga ya kashe wannan ran bi ghairi haqqiha, ba tare da ta kashe wani ba ko ta aikata abin da ya cancanci a kashe ta, to ko da kafiri ne mutum ya kashe, lam yajid ra'ihatal janna, ba zai taɓa jin ƙanshin aljanna ba. Wa inna rihaha, alhalin ƙanshin aljannan nan kuwa, la yujadu, ana iya jinsa, ana riskan shi, min masirati 500 amin, tsawon shekara 500. Tabdijan, yanzu akwai matan da za ta iya girki a ji shi tafiyan kilomita 1? Akwai spices da kori ɗin da yanzu ke haka mata? Eh? Da kaman wuya ko? Gaskiya kam. Ko suyan sallah ake dai ka ina ga sai haka. Shi ma saboda nan an yi can an yi ne sai gari ya ɗan ɗumame. Allah ya datar da mu. Tarjamatu sahabi, wane ne Abi Bakrata? Malai ce huwa Nafi' bin al-Harith al-Thaqafi al-Ta'ifi, maulan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sunansa Nafi' dan Harith, bararren bawan manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi. Kana min fuqaha'i sahaba, yana daga cikin faƙihai waɗanda suka san addini, suke da zurfin ilimi a cikin sahabbai. Allah ya ƙara yadda a gare shi. Tuwfiya, ya rasu 51, shekara 51 lil hijira, bayan hijira. Ba'du gharibul hadith, ɗaiɗaikun kalmomin da hadithin ya zo da su wanda suke buƙatan a fahimce su a fayyace. Inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nafsan mu'ahidatan, ai ma'ana hiya allati bainaha wa bainal muslimina aqdu masaliha, ita ce ran da akwai wani alkawari da aka kulla na yarjejeniya tsakaninta da musulmi na sulhu cewa babu yaƙi ko makamantansu. Sai na biyu, bi ghairi haqqiha, faɗin cewa ba tare da haƙƙinta ba, ai lam ta'ti bi shay'in yujabu qatlaha, wannan ran bata zakkewa, bata zo da wani abu wanda yake wajabta a kashe ta ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a garin Madina, wata mata ta zo masa kanta a tsage, jini yana zuba. Manzo Allah sallallahu alaihi cewa ya kashe ki? Bi ma'ana wa ya miki irin wannan duka da nufin kisa, ko ya miki abin da ya yi? Kawai sai ta kasa magana, jini tana ta zubar da jini, ba ta iya magana. Manzo Allah sallallahu alaihi gudun kar ta mutu ba a gane wane ne ba, sai rinka zayyano waɗanda yake da tuhuma a kansu mai ƙarfi za su iya haka. Sai ya ce fulan wane, sai ta karkada kai hagu da dama, a'a. Fulan wane, a'a. Har sai da ya zo kan wani ya ce fulan, sai ta kaɗa kai sama da ƙasa, e shi. Aka zo da shi. Kaga adalci na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kai ne kai mata kaza? Me ya faru? Ta zo siyayya wurinsa, tana ciniki, sai ya sa dutse ko na abu akan a gefen zaninta, ba ta sani ba, mai nauyi, da ta tashi za ta miƙe sai ta yi tsaraici. Kun fahimci magana? To ina ga da ta ihu kaza sai ya kashe ta gudun kada abin ne zai fa sai mata wannan rauni. Shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya bi diddigi aka tabbatar cewa shi ne, ya ce ku kawo mun manyan duwatsu guda biyu, annafsu bin nafs. Ana kawo duwatsun, ya ce a je a mata magani a jira a gani, shi kuma a ɗaure shi. Aka da aka ce ai ta rasu laye halin sai ya ce ku ɗaura mun kansa akan ɗaya. Aka ɗaura, ya ɗaga hannuwansa masu albarka ya sake masa a kansa tsakanin dutse da dutse, ya tarwatse. Ran alkiyama kuma ba mutumin da ya fi shiga bala'i kamar mutumin da wani annabi ya taɓa kashe shi. In dai a tarihi wani annabin Allah daga cikin annabawa taɓa kashe wani, to ya shiga uku, azabarsa ta daban ce.
To wannan da ya ce bi ghairi haqqi haka ga wannan ai haƙƙi ne, abin da yayin nan aka yi masa ba laifi ba ne. Bin nafs, in mutum ya yi ai masa. Shay'un min fiqhil hadith, daga cikin fiqhun da za mu amfana hadisin na farko shine azmu a dhanbu qatlin nafsi al mu'ahada. Mun ga girman kashe zunubin, mun ga girman zunubin kashe ran da aka yi alƙulla alƙawari da ita na zaman lafiya. Na biyu, annal islam dinu akhlaqin, lallai musulunci addini ne da ke koyar da ɗabi'u fadila masu daraja, hatta fil mu'amalati ma'al kuffar, hatta wurin mu'amala da wanda suke kafirai ne su. Sai na Umar radiyallahu anhu yana tafiya ga wani bai hude ɗauke da kaya, gashi ya tsufa tukub. Ya ce ba wane ba ne wannan? Aka ce shi ne. Sai ya ce zo, ya ce sauke kayan nan, daga yau ku daina sa shi aiki, ka je ka huta, ku rinka ba shi kuɗi a cikin baitulmali yana cin abinci. Ba yahude ne ba musulmi ba. Ya ce ba za mu mori ƙuruciyarka mu mori tsufarka ba kuma. Ma'ana yanzu ba abin da zai iya yi na aibi, dama ana maganin su ne saboda illan da suke yi. Ya ce ku sake shi ya je ya abin nan. Ya ce a rinka ciyar da shi daga asusun gwamnati, a daina sa shi aiki. To kaga ashe musulunci ya fi komai adalci da tausayi. Na uku, alqubatul azima, mun fahimci hukuba mai girma allati uiddat lil muslimin, wanda aka tanade ta ga musulmai, amma alladhina yaqtuluna al kuffar, wanda suke kashe kafirai, al muahidin, wanda aka yarjejeniyan zaman lafiya da su. Annabi Allah ta'ala, annabi sallallahu alaihi ya nuna Allah zai azaba ga musulmin da ya kashe wani kafiri alhalin an yi yarjejeniyan zaman lafiya. Wa hiya tahrimu dukhulil janna, wannan girman hukuban kuwa shine mun ji hadisin ya ce an haramta musu shiga aljanna, Allah ya tsare mu. Sai na huɗu, si'atil janna, mun fahimci faɗin aljanna wa azmi na'imiha ko wa izami na'imiha, da girman ni'imomin da ke cikinta. Na'am. Alhadithu 30, sai hadisi na 30. Malai an Abi Bakrata, an karɓo daga Abi Bakra radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ƙala ya ce, ƙala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, ma min zambin, babu wani zunubi daga cikin zunubai, ajdaru, wanda ya fi cancanta, babu wani zunubi wanda ya fi cancanta an yu'ajjila Allah li sahibihi al-uqubata fi dunya, ya zamto Allah ya gaggauta ma mai aikata wannan zunubin uqubansa a nan gidan duniya, ma'a ma yadda lahu fil akhirah, bayan abin da Allah ya tanada masa na uquba a lahira. Ai bi ma'ana babu zunubin da bawa zai aikata Allah ya gaggawan yi masa azaba a nan gidan duniya, sannan ga azabar lahira tana can kuma tana jiran shi, azaba kan azaba. An gane ko? Ya ce ba abin da ke sa a yi ma mutum azaba biyu ta duniya da ta lahira, min albaghi, fiye da zalunci, mutum ya zama azzalimi, wa qati'atir rahim, da kuma mutumin da ke yanke zumunci. Babu waɗanda suka fi cancantan azaban Allah a nan duniya da lahira kamar waɗannan mutane guda biyu. Rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ruwaito hadisi na 2551, malai ce huwa sahih, kuma hadisi ne ingantacce. Tarjamatu sahabi, wane ne Abi Bakra ta yanzu muka shuɗa hadisinsa? Malai ce sabaqat, ya riga ya gabata. Ba'du gharibul hadith, ɗaiɗaikun kalmomin da suka zo a cikin hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi ce ajdaru, ya fi cancanta, shine ma'anan ansabu wa alik, wanda ya fi dacewa, ya fi daidai, wanda ya fi daidai Allah ya masa, an yi haka an yi daidai, shine mutumin da yake zalunci ko yanke zumunci. Yaddakhiru, taskacewa shine ya iddu, tanaji, tattali. Allah ya yi masa tattalin wata azaban a lahira tana jira. Sai albagyu, ma'anan albagyu shine az-zulm, zalunci kenan. Sai na huɗu, qati'atur rahim, yanke zumunci, shine qat'ul ihsan, mutum ya yanke kyautata wanda yake yi ilal walidaini, ga iyaye. Ka san iyaye su kyautata musu ba zaɓi ba ne, wajibi ne ko a kyautata musu ta tufafi, ta abinci, ta zumunci. Kai su iyaye daga cikin kyautata musu akwai zama a hira da su, a sa su farin ciki. Ina fata mun fahimta. Wani lokaci iyaye ba kuɗinka suke buƙata ba, kalmar kawai fuskarka suke son gani, kalmominka suke son ji. To kyautata ma iyaye waɗannan guda biyu, wasa'irin zawil qurba, da sauran waɗanda zumunci ya haɗa ku.
Fal aqrab wal aqrab ko wannan kusanci kusa, kusanci kan kusanci. Wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, kaga zumuncinsa ya fi wanda kuke uba ɗaya ya fi wanda kuke uwa ɗaya fi sauran. Haka har ɗan wa da ɗan ƙani da kaza, duk danginka ne. Shay'un min fiqhil hadith, daga cikin ilimin da za mu samu a cikin wannan hadisi shine anna huquqal walidain, lallai mun fahimci saba ma iyaye. Wannan saba musu a cikin abin da yake bai saba ma Allah ba kenan ko? Amma idan suka umurci mutum da abin da saban Allah ne fa, za a bi su? Ba za a bi su ba. Me yasa? Saboda Qur'ani ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, sai ce me? Fala tutihuma. In dai sun ja ka akan wani abin da baka da ilimi, ma'ana baka da haƙƙi akai, haƙƙin Allah ne, to kar ka bi su akan wannan. Allah ya tsare mu kuma ya tsare iyayenmu daga umurta mu akan abin da Allah baya so. To mun fahimci na biyu kenan ko? Na biyu ne? Anna uqal walidaini min adh-dhunubi allati yu'aqibu sahibuha fi dunya qabla al-akhirah. Saba ma iyaye yana daga cikin zunuban da yake sa ma mutum ma'abocinsa uquba a nan gidan duniya kafin a je lahira. Sai na biyu, anna qati'atar rahim, lallai yanke zumunci, mithlu uququl walidain, shi ma kaman saba ma iyaye ne. Babu iyayen da suke so su ga zumunci ya lalace. Ka duba ka ga idan kuna da mahaifi, musamman kila ɗakin ku ba ɗaya ba a gida, akwai 'yan ɗakin wane da wane, duk sanda wani ya nemi ya raba mishi kan 'ya'ya, za ka ga mahaifin nan bakin rai bakin fama yana yaƙan wance a matsayin maƙiyinsa, saboda ba wanda yake so ya fi 'ya'ya su watse. In ma baka haifi 'ya'ya ba, gwada da ɗalibanka ka gani, ɗalibanka su dawo suna cin karo da junansu, ya za ka ji a ranka? Ba za ka so ba. Za ka so a ce suna ɗinke, suna bin Allah, suna abin da Allah yake so. To haka nan iyaye, ba wanda ke son haka. Anna qati'atan, mun yi wannan. Na uku, annal baghya, lallai zalunci, mithlu qati'atir rahim, shi ma zunubin saurin Allah kaman zunubin yanke zumunci ne. Fi ta'jilil uquba, ta yanda Allah yake gaggawan yin uquba a duniyawiyya, ta nan gidan duniya da yake kama bayi da shi wanda suka saba mishi. Na huɗu, anna Allah ta'ala yajma'u al'azabaini ad-dunyawi wal ukhra lil baghi wa qati'ir rahim. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala yana haɗa zunubi guda biyu na nan gidan duniya da na lahira ga mutumin da ya zama azzalimi da mutumin da ke yanke asalin wato zumunci. Me yasa ake so a sadar da zumunci? Saboda a rayuwa Allah ya kaddara wani ke tada wani. Kun fahimta? Wani ke tada wani. A gida ma za ka ga haka ne. Wani a gidansu alfarman iliminsa ake ci, wani a gidanku alfarman dukiyan shi ake ci, wani a gidanku alfarman ƙarfin shi ake ci, wani a gidanku alfarman raunin shi ake ci. Wani zai ce ya rauni? Eh mana, baka ga yaro ana kansa siyo gishiri da itace ba? Kai za ka kira babba ne ƙato ka ce siyo ma itace ya je a ta daɗi? Sai dai yara su ne za su jawo ruwa a rijiya suna murna, su je an aike su siyo alayyahu, su siyo da kyau, su dawo hankali kwance. An ci alfarmansu kuma zumunci ya haifar da wannan, ko ba haka ba ne? To hakan idan family, usra, idan zuriya tana haɗe, za ka ga tana cin nasara. Idan tana yanke zumunci, za ka ga duk ƙarfin mai ƙarfi a cikinsu sai ka gan shi a walakance. Allah ka haɗa mu, ka sadar da zumuncinmu. Alhadithul hadi wa thalathun, sai hadisinmu na 31. An Anas bin Malikin, daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Qala, ya ce, qala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce, idza arada Allahu bi abdihi alkhaira, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya nufin alkhairi ga bawansa, ajjala lahu al'uqubata fi dunya, sai ya gaggauta masa uquba, ya kama shi da laifin zunubansa a nan gidan duniya don a kankare masa zunubai. Wa idza arada Allahu bi abdihi shar, idan ko Allah ya nufin sharri ga bawansa, kaga inda Allah ke cewa abdihi, bawansa, bi ma'ana ko mutum na zunubi Allah na son shi da rahama, shine ya jama kanshi bai daidaita da Allah ba. Ina fata mun fahimta. To idan Allah na nufin bawa da sharri, amsaka anhu bi dhanbihi, sai ya kame da zunubansa, yayi ta laifi ba a kama shi, ko ciwon kai ba zai yi ba. Ya ce ai mu mun iya, ka san muna da dabara. Ba dabara ba ne, faɗin Allah ne, wa umli lahum inna kaidi matin. Wani wuri ya ce sanastadrijuhum Min haythu la ya'lamun. Jinkiri ne, talala ne mai kaman sake, amma ba a gudun ma Allah, kamu Allah yake, sai dai in bai so ya kama ba. Ya Allah, ka yafe mana, ka yafe ma yan uwanmu masu saba maka. To Allah yakan kame gabarin yi masa azaba hatta yuwafi bihi, har sai ya cika masa zunubansa tab. Barka zuwa. Yawmal qiyamati, a ranar alkiyama. Rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi na 2396. Malai ce huwa sahihun, kuma hadisi ne wanda yake ingantacce. Tarjamatu sahabi, wane ne Anas bin Malik? Sabaqat, tarjamarsa ta riga ta gabata, mun san waye shi. Sai ba'du gharibul hadith, wani sashi na kalmomi wanda suke baki a cikin hadisi wanda ya kamata mu san su. Amsaka anhu, Allah zai kame gabarin shi, ai bi ma'ana amhalahu wa tarakahu, Allah zai masa jinkiri ya ƙyale shi. Za a wanda yake nufin wanda Allah bai nufinsa da alkhairi, zai mai jinkiri ya ƙyale shi zuwa sanda zai riƙe shi garam. Yuwafi, ai bi ma'ana zai cika masa, yajma'u lahu dhanbahu kullahu, Allah zai tattara mai duk zunubansa a ran alkiyama ya haɗu da su. Sai shay'un min fiqhil hadith, wani ɓangare na fiqhun hadithin da za mu iya amfana da shi. Na farko shine annal uqubati dunyawiyya, mun fahimci lallai uquba da ake yi ma bawa a gidan duniya, min maradin, kama tun daga rashin lafiya da bawa yakan kamu da shi, wa kasadi tijaratin, da karyewan kasuwanci. Ka san Allah ya nufin karya mutum fa sai kaga dukkan lokaci kankani. Allah ka tsare mu, ka kare mu don tsarkin sunayenka. To karyewa ta kasuwanci, wa ghairi zalika, da ma abin da ba mu ambata ba, min mahiyati dhunub, suna daga cikin abin da Allah ke amfani da su ya kankare ma mutum zunubansa. Ba kiyayya bace, soyayya ce. Dan kaga wani bai da lafiya, kafara yake ciki. Dan kaga wani da yana cikin facaka da jin daɗi, yanzu babu, ba wai Allah ya ƙi shi ba ne, kankara ne ake masa na zunubai. Na biyu, anna ta'jil Allah ta'ala al'uqubata, lallai jinkirin gaggawan da Allah subhanahu wata'ala yake yi na yin uquba li abdihi, ga bawansa, alamatun, wannan gaggauta yin azaban wata shaida ce min iradatihi alkhair, na cewa yana nufin bawansa ɗin nan da alkhairi. Shi yasa ko mutuwa ne ake so mutum ya ɗan yi jinya ya mutu cikin kafara. Na uku, anna imhalillahi ta'ala li'abdihi alamatan ala alamatun min iradatihi sharra, lallai ta lalame kaman sake jinkirin azaba da bawa yake yi ga bawansa alama ce na cewa yana nufinsa da sharri, matukan bai kama shi idan ya yi laifi a duniya. Shi yasa duk wanda ya aikata wani aiki aka yi masa haddi, shikenan wannan zunubin ya faɗi ran alkiyama, kamar yadda muka sani. Na huɗu, anna man jama'a Allah ta'ala lahu dhanbahu ila al-akhirati qallama yanju min azabil akhirah. Lallai duk mutumin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tattara masa zunubansa, bai kama shi a duniya bai bari har sai an je lahira, kaɗan ne daga cikin irin waɗannan mutanen za ka tara sun kuɓuta daga azabar lahira. Allah ka yi mana tsari. Alhadithu thani wa thalathun, sai hadisin mu na 32. Malaka na Abi Sa'idin al-Khudri, an karɓo daga Abi Sa'idin al-Khudri, mun ji wane ne shi a baya, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙala ya ce, ƙala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza asbaha ibnu adama, idan ɗan adam ya wayi gari, wato mutum kenan musulmi, fa innal a'dada kullaha tukaffiru lisana, lallai gaɓoɓin jikinsa gaba ɗayansu tukaffiru, suna ƙanƙan da kai, al-lisana, zuwa ga harshensa. Ma'ana dukkan gaɓɓai suna sauraren abin da harshe zai rinka gudanarwa. Idan mutum ya wayi gari, gaɓoɓinsa suna komawa ne zuwa ga abin da harshensa zai janyo masa. Fataƙulu, ta yadda gaɓoɓin nan sukan ce wa harshe, ittaqillaha fina, ka ji tsoron Allah game da mu, kar ka ja mu ga azaban da gobe za a sa mu gidan wuta. Fa inna ma nahnu bik, domin mu ɗinnan naka ne, Allah ya sa mu zamto goma bayan abin da ka girbo. Shine Bahaushe ke cewa harshe shi ke yanka wuya, magana zaren wane bunu, in ta fita ba ta komawa. Ai kai ka ce shikenan, kuma ba za ta yi fa'ida ba in dai aka yi haka.
Fa in istaqamta, idan ka tsayu yanda Allah yake so ya kai harce, istaqamna, mu ma za mu samu dama mu yi abin da Allah ke so. Wa in i'tawajta, idan ko i'wajajta, ka karkace, i'wajna, menene iwajajna ko, mu ma za mu karkace gabarin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da shi na alkhairi. Bi ma'ana inda ka bi da munan za mu bi. Rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ruwaito hadithi na 2407. Malai ce kuma hadithi ne ingantacce. Wane ne Abi Sa'id al-Khudri? Malai ce wannan ya gabata. Sai ba'd gharibul hadith, ɗaiɗaikun kalmomin wannan hadithi. Na farko da Annabi sallallahu alaihi ce idza asbaha ibn adam, idza ma'anan asbaha shine da khala fi sabah, mutumin da ya shiga safiya, wa huwa mitahu babun najahi, wanda safiya ta ce ƙofar tsira. Duk wani aiki ai daga safiya ake fara shi, daga nan ne mutum zai wanka ya fita nema, waje alnan nahara ma'asha. Daga nan ne zaka fara cakuduwa da mutane alhalin kai kaɗai ka kwanta kai bacci. To daga nan za a samu abubuwa da dama. Da manzo Allah sallallahu alaihi ce kullaha tukaffiru lisan, ai tukaffir shine ta talazzadu wa tatawada, tana kankan da kai, ta kankan da kanta, tana sauraron abin da harshe zai yi da ita. Shay'un min fiqhil hadith, daga cikin ilimin da za mu samu a wannan hadisi, na farko malai ce azmu ko izamu khuturati dhanbil lisan, shine girman hatsarin da harshe yake janyo ma mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ya ce ba abin da ke sa a kifa mutum akan fuskansa a cikin gidan wuta ranar alkiyama kama abin da harshe yake girbowa. Na biyu, annal a'dad kullaha tabi'atun lil lisan. Mun fahimta a cikin wannan hadisi cewa dukkan gabbai na ɗan adam suna biyayya ne zuwa ga harshensa, istiqamatan wa fasada. Idan harshen nan ya tsayi su tsayu, haka nan wurin barna suna bin abin da harshe yake bi ne. Shi yasa ai duk abin da zaka ji harshe ya fursa, dama shi zuciya take kullace da shi. An gane ko? Tunda in zuciya na da kyau dama dukkan jiki ya gyaru, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ta lalace dukkan al'amura jiki ya lalace. Shi yasa harshen shi ke ba da labarin halin da zuciyar take ciki. Sai na uku, annan lisana huwa tarjumanil qalb. Mun fahimci cewa lalle harshe shi ke fassara abin da ke zuci. Kun ga shine ma magana, abin da ke zuci shine harshe yake fassarawa. Shi yasa wani furucin in mutum yayi ko a cikin dariya yayi, to ka bi a hankali. In dai furucin mummuna ne, to zai fa iya zartar da shi, da haka ka kiyaye. Malici alhadithu thalith wa thalathun, hadisi na 33, anna Abi Hurairah radiyallahu anhu, mun fahimci lalle Abu Hurairah Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙala ya ce, ƙala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, wannan hadithul qudsi ne kenan. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, thalathatun, mutane uku, ana menene khasmuhum yawmal qiyama, ni ne wanda zan yi jayayya da su a ranar alkiyama. Turka shi a wada halakakku ne malam. To wa zai jayayya da Allah? Ko muminin mutum a duniya kai jayayya da shi wulaƙanta kake. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Mutumin kirki ka nuface shi da barna da sharri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce ni zan yi yaƙi da kai. To gashi Allah da kansa ana yana cewa mutane uku ni zan yi husuma da su, ni zan yi rikici da su. Ka saurari tsawa idan ana ruwan sama, ya kake ji? Wani tsawon sai ka nemi inda za ka sa kanka. To kai tunanin me wannan ƙarfin kai kaɗai ɗan tsigiginka da kai. Ai kawai hadisi na nuna sun mutane uku sun halaka, shine ma'ana. Mutane uku sun halaka ba za su ji da daɗi ba. Bari ku ji abin ban tsoro. Wane ne na farkonsu? Shine rajulun a'tabi, ai a'tabi shine ma'ana halafa bi, mutumin da ya rantsuwa da ni Allah, ya ce na rantse da Allah zan yi muku kaza, wallahi tallahi in ka bani ba zan ci amananka ba, wallahi tallahi zan yi kaza. Kun ga ya rantsuwa da Allah ko? Thumma gadara, amma sai ya yaudara bayan rantsuwan, ya ce duk wanda ya wannan ya rantse da ni kuma ya zama mayaudari, Allah ta'ala ce to ni da shi, ni da shi.
In kana so ka gane ma'anan ni da shi ɗin, ka kalli Fir'auna, duk ƙarfinsa yadda Allah yi da shi. To mun ji nawa na nawa na farko. Wa rajulun ba'a hurran, na biyu shine mutumin da ya siyar da ɗa. Ɗa ake siyarwa ko bawa? Bawa, amma shi sai ya siyar da ɗa. Kaga wannan trafficking ɗin da ake yi, a ɗibi yara a je a sai da su wuri kaza, duk gashi nan kafafen yaɗa labarai da jami'an tsaro suna ta yaɗawa. Mutumin da ya siyar da ɗa, fakala thamanahu, kuma ya ci kuɗin, ya ɗauki wanda yake ɗa ne. Har asibiti ana satan jarirai. Nawa ne mata suka haihuwa aka sace musu jarirai? Ba ana muku huɗu ba kun je antenatal ko kin je haihuwa a ce to da wa kuke tare in an haihu, kar wanda ya karɓi ɗan nan in ba ita ko wanda suka zo tare ba. Ana yi ko ba a yi mata? Ana yi. Ko a nan garin Kaduna akwai kes ɗin da aka yi wani asibiti can wanda aka ɗauke ma wata mata ɗa jariri, ta haihu aka ɗauke jaririn. Daga bisani dai Allah ya sa an kama, amma kuma faɗa ya halaka. To ina amfanin irin wannan? To mutumin da ya siyar da ɗa, kuma galibin wannan za ka ga abin da ke faruwa matsafa ake siyar ma, masu tsafi ne, boka yake cewa a kawo jinin kaza ko kaza ko kaza. Kun ji mutum na biyu da Allah zai husuma da shi? Wa rajulun, sai mutumin da ista'jara ajiran, ya ɗauki wani ɗan ƙwadugo ya masa aiki, fastaufa minhu, kuma ya cika masa aikinsa, ya ce za ka haƙa min kaza, ko za ka gina min kaza, ko za ka sara min kaza, ko za ki min aikin nan, ki min wankau, ki wanke min guda kaza, ko kayan yara za ki wanke min adadi kaza a naira kaza. Fastaufa minhu, kuma ta cika miki ta gama, har hannunta na bororo. Walam yuti ajrahu, amma kuma ba a ba sa ladansa ba. Turka shi. Wai ana waɗannan abubuwan ko ba a yi? Ana yi sosai. Yauwa, Allah ya maka albarka sosai. Ba wai ana yi ba, sosai ne. Nan kaga kowa ya shiga cikin wannan laifin, da shugabanni da mabiya da talakawan da masu kuɗin. A nan sai kaga kowa yana da kasan shi. Waye bai rantsuwa ya saba, ko a yadda da shi ya ci amana, musamman a dukiya, musamman a dukiya, illa man rahimallah. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari rawaito hadisi, ƙarshen inganci kenan, hadisi na 2227. Ba'd gharib al-hadith, inda mun san waye Abi Huraira ko, radiyallahu an. Wasu sababbin bakin kalmomin hadisin, ma'anan khasma shine mujadala wa munaza'a, mutumin da zai jayayya kuma ya ja in ja, faɗi in faɗi. Utiya, ya bayar, ai ma'ana halafa billahi, ya rantsuwa da Allah. Ma'anan gadara shine naqada, yayi alƙawari kuma ya warware. Naqada, ya warware alƙawarin bayan yayi rantsuwa. Shay'un min fiqh hadith, sai abin da za mu amfana da shi na ilimi a wannan hadisi na farko shine azmu dhanbi naqdil ahd. Mun fahimci girman zunubin warware alƙawari, tun daga shi Allah ce zai yaƙi da mai warware alƙawari, wannan abu ya tsananta. Sai na biyu, azmu dhanbil halfi alhalafu billahi. Mun fahimci girman zunubin mutum ya rantsuwa da Allah ma'a naqdihi, tare da cewa ya san cewa zai warware wannan alƙawarin, ha'inci yayi. Shi mumini ka san da an haɗa shi da Allah an gama da shi, sai ya saki. Shi kuma gaɓo mai cutan sai ya ɗauka tsira yayi, ba kuma zai tsira ba. Sallanka da azuminka za a biya shi ran alƙiyama, gashi kuma a duniya ba zaman lafiya. Na uku, annal ghadra, mun fahimci yaudara ko ha'inci, yaudara wal khiyanati da ha'inci, min akbaril kaba'ir, suna daga cikin manyan zunubai da Allah ta'ala bai son bayi su aikata. Wai waji na ga mu juya anan ko sabon hadisi ne ko mun sami minti 50.